نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 21 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shekaru wanda ya daidai da 4 ga watan 8, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ar Imamu Tirmidhi, sannan muna cikin abawabin rada'i a Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na biyar, haka ne? Shine babu ma ja anna rada'ata ko anna rida'ata. In mun ce za ka yi wa wannan raɗin, za ka yi mata fataha, za ka yi mata kisra. Ar-rada'a ko ar-rida'a la tuharramu, la tuharrimu illa fi sigari. Ba mun yi batun shayarwa tana haramtawa ba? Tana haramta wacce aka shayar da wacce ta shayar da kai ta haramta gare ka ko? Kamar yadda nasaba take haramtawa. To ga kuma wata dokar, ita wannan shayarwar la tuharrimu, to ba ta haramtawa illa fi sigari, sai an shayar da mutum ina yaro, ba yana ƙato ba. Duna lahaulaini, kada ya kai shekara 2 ko kuma iya gejin shekara 2. An gane ko? Wanda aka shayar din ya zamo bai kai shekara 2 ba, to shine wannan shayarwar in aka sha so biyar din, an gane ko, yaro ya ƙoshi din, ya sha so biyar ya ƙoshi din, ina fata an gane, to wannan shayarwa ita ce take haramtawa, amma ba shayarwa godo godo ba da girmansa ko kuma ya haura shekara 2, a ce yana ɗan shekara 3 aka ba shi nono ko ya sha, wannan ba ta haramtawa. Shine babun da malam zai mana. Ai ana ganewa ko? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam ya ce haddasana Qutayba qala haddasana Abu Awanata an Hisham bin Urwata an Fadimata bintil Munziri, daga Fadima yar Munzir. Shi kansa Munzir din, ina fata an gane, dan waye? Dan Sayyidina Zubairu ne. An gane ko? Dan uwan waye? Dan uwan Urwatu kenan ko? Yi, dan uwan Urwatu ne malam. An gane da kyau ko? Dan Urwatu da Munzir din duk ƴaƴan waye? Duk ƴaƴan Sayyidina Zubairu ne. Ina fata an gane. Saboda haka Fadima ɗin nan kenan jikar wace ce? Jikar Zubairu, kuma jikar Asma'u binti Abi Bakr ko? Ya Sayyidina Abubakar. Eh, ita ce ta rawaito an Ummi Salamata, daga Ummi Salama. Qalat, tace qala Rasulullah. Ummu Salama tace annabi ya ce la yuharrimu min ar-rida'a, shayarwa ba ta haramtawa illa ma fataqal am'a min as-sadai. Na fata an gane, sai idan nono ya shayar da uwar hanji, sai nonon da ya shayar da uwar hanji. Yanzu idan aka ce yaro yana jariri, ai shine ba abin da ya dogara da shi illa me? Sai nono. An gane? Amma banda in ya haura shekara 2, yana haura shekara 2 ko shekara 1 da rabi ma za ga an fara bashi abinci. A gane? Wannan zaka ga me yake ɗaukar nauyinsa? Abincin, ba nonon ba. Saboda haka abin da ake buƙata an wa kana qabala al-fidami, ga karashin karatun, ya zamo an shayar da shi ne kafin a shayar da shi, kafin a yaye shi kai, qabala al-fidami, kafin a yaye shi. Wannan shayarwa ita take haramtawa, amma ba shayarwar da yaro ya ta'ila ya fara cin abinci ba, ko kuma a'a, an ma sha, an ma me, an ainihin shayi, an me, an yaye shi. In dai aka yaye shi sannan ta kakaba man nono ta bashi ya sha, ai ba zai sha da yawa ba, ai ba zai sha ma ya koshi ba, dan ya ce zai gamsar da shi, dan a sannan baya buƙatar ma nonon, abinci yake buƙata. Wannan shayarwar ba ita take haramtawa ba. Shayar da take haramtawa ita ce wacce aka shayar yana yaro, lokacin da yake da buƙatar nono, ba abin da ya fi buƙata a sannan sai nono. Shine ma fatakal am'a'a, abin da ya kosar da ainihin uwar hanji. Al'am'a'a jam'i ne na mi'an, jam'i ne na uwar hanji. An gane? Na hanji. An gane? Fisadayi, a shayarwar. Wa kana qabala al-fitami, ya zama kuma an bashi wannan nono ne kafin a ainihin wato yaye shi. Mala ya ce an Ummi Salamata, an karbo daga Ummi Salama, Fatimatu bintul Munzir, ai bin Zubairi. An ga ana fata an gane, yan Zubairi bin al-Awwam, kuma zawju Hashim, ita ce matar Hishamu. Hishamu shi ma danwa Shi kuma Hishamu ɗan Urwata, ko Hishamu bin Urwata zaka ji. Kaga auren zumunci akai. Dan Allah ana ganewa, kaga Urwatu da Munziru wa da ƙani ne ai. To sai suka yi auren zumunci. Ina fata an gane, ita faɗi mata ƴan Munzir, shi kuma Hishamu ɗanwa ɗan Urwatu, kaga ɗanwa ne da ɗan ƙani, haka aka yi auren. An gane, an ce siƙatun, ita ma siƙa ce malam. An ce ta girmi shi kansa Hishamu ɗin, kaji fa da shekara 18 fa ta girmar. Kaga yasa ce sosai, amma kaga ya aure ta malam. Ina fata an gane, ƙwarai kuwa haka nake gani. Eh, ta girma sosai malam. Ta ita ta rawaito mana daga wa? Daga sahabiyar Annabi, an gane, Ummul mu'minin Ummu Salama, annaha qalat, Ummu Salama ta ce, qala Rasulullah, Annabi ya ce, la yuharrimu min ar-rida'ati, shayarwa ba ta haramtawa, illa ma fataka al'am'a, sai wacce ta ainihin wato kosar da ciki, sai shayarwar da aka yi min sadain, daga nono ta kosar da ciki. Ai ma'ana annal ladhi yu'tabaru min ar-rida'a, wato irin shayarwar da ake izina da ita addinin Allah, huwa allazi shaqqa am'a as-sabiyi, ita ce wacce ta buɗe cikin yaro ta sa ya koshi, dan da ita yake koshi yake ginuwa wannan nonon, to ita ake nufi. Ka da'ami, wacce ta zama kamar abinci, amma ba idan ya daina ma buƙatar nono ba, ya fi buƙatar abinci. Ana ganewa? Wa waqa'a minhu mawqi'al gizai, sai wacce ta zama a matsayin abinci, sai yaron da nonon nan ya zama a matsayin abinci. Akwai lokacin da yaro za ga baya buƙatar nonon sosai, dan ya sha ma baya gamsuwa, sai an bashi abinci, banda wannan lokacin. In wannan lokacin ne ma abin ya fara ja kenan. Wa zalika an yakuna fi awanin ridai, ya zamo a farko farkon shayar da yaro ne. Wannan ita shayar ita take haramtawa, dan idan ya shekara ɗaya, wani sa'in daga shekara ɗaya ma za ga ana fara rage man nono, ko ibadan tana tafi shekara ɗaya da rabi. To in ta kai shekara ɗaya da rabi ma malam, ana ganin ma ba za ta haramta ba. Ya zamanto a wani riba'i, farko farkon lokacin da ake shayar da shi ne. Ai ana gana karatu fisadai, ai ma'ana ka'inan min sadai fa'idan minhu sawa'a, ya zamo daga nonon ne yake sha yake rayuwa, shine ma'ana min sadai din da aka ce, ba ya zamanto mafi dogaransa ba da abinci. Sannan aka ce mafi dogaransa da abinci ne, wannan ba a izina da ita. Ya zama kawai a nan lokacin da bai sha nono ba zai ma rayuwa ba, ita ake izina. Wa kana, kuma ta kasance qabala al-fitami, kafin ainihin wato a yaye shi. Qala al-Manawi, babban malami Manawi ya faɗa, malami ne shi ma irin su al-Hafiz Ibn Hajar masu sharhin hadisai, yayi sharhin ainihin Jami'us Saghir mai suna Faidul Qadiri, Jami'us Saghir na Imam Suyuti da ya tattara hadisai wajen 10,000, shi kuma sai ya ɗauke su ya musu sharhi. Dan kana neman sharhin wannan littafin, Albani kuma ya ɗaukar ya ta hakikin sa, ya ware hadisai akalla 5,000 wanda suka tabbata, wajen 5,000 ba su inganta ba. Ina fata an gane. To shine ake ce Almanawi wanda ya Faidul Qadiri sharhu Jami'us Saghiri. Ai kuna ganewa. Ya ce la rida illa ma fataka al'am'a, babu ainihin wato shayarwa sai shayarwar da ta ainihin kosar da cikin yaro, ya zama da shi yake amfanuwa. Ai yani yana nufi inna ma yuharrimu min ar-rida'i ma kana fi sighri. An gane, shayarwar da take haramtawa ita ce shayarwar da aka yi ta yana yaro, yana ƙaramin yaro. Wa waqa minhu mawqi'ul ghidha'i bi haysi yanmu minhu badanuhu, inda wannan nonon shi yake sa yake ainihin karuwa yaron, ba abinci yake ci yake karuwa ba, da nonon yake kaga ana baya nonon yaro ai ga yana kiba ko. An gane, wannan shayarwa ita ce ake fala asala lil qalili wa inna ma yu'athiru al kathira allazi yuwassi'u al am'a, wala lil qalili wala lil kathiri fi kabirin. Hadisi Ummu Salama, mala ya ce hadisi nan na Ummu Salama sahihun, mala ya ce gangariya ne mala, ya tabbata ya inganta mala. Akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisin. Qala al-Iraqi, babban malami al-Iraqi, wannan yana ɗaya daga cikin malami da yayi shuhura wajen sharhin wannan littafi, ya ce lam yadhkur al-musannaf, al'adar Imam Tirmidhi ai yana ambata mana fil babu ko a wannan babu ya ce wa fil babu kaza wa fil babu kaza, a wannan babin hadisin Ummu Salama kadai ya kawo. Amma fa akwai an rawaito daga Ibn Abbas, an rawaito irin wannan hadisin daga Abi Huraira, an rawaito irin wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito irin wannan hadisin daga Abdullahi dan Zubair, an rawaito irin wannan hadisin daga Aliyu bin Abi Talib.
Da Jabir dan Abdullahi. Kaji mutum shida ga Ummu Salama, sun zama nawa? Bakwai. To shine nan duk ya kawo hadisin su kamar yadda al'adarsa ya saba mana. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne malam gangariya. Wal amal ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin, inda akasara ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malamai, min ashabin nabiyyi, daga sahabban annabi, wa gairihim, da waninsu, tabi'ina kenan da tabi'i tabi'ina har yau kuma. Me suka tafi akai? Anna rada'ata la tuharrimu, kaga shayarwa ba ta haramtawa, illa ma kana dunal haulaini, sai wacce aka yi ta kafin shekara 2. Yaro in kafin ya kai, in ya kai shekara 2 ba a izina da ita. Wa ma kana ba'da al-haulaini al-kamilaini, amma idan bayan ya shekara 2 kuma shekara 2 cikakke, fa innahu la yuharrimu shay'an, ko da za a bashi nonon yayi tasha. Ina fata an gane, baya haramta komai. Wurin a gane karatun ana ganewa wala.
Akwai hadisin da wani babba yake shiga wajen Nana Aisha har kamar bayan har annabi yake cewa ta shayar da shi.
Ta shayar da shi, za mu yi karatun, ka kwantar da hankalinka, yana gaba, ba wajen Aisha yake shiga ba. Eh, da mun gama wannan babin shi za mu ka gane? Eh, da mun gama wannan babin za mu. Ai kaga wannan lalura ce, za mu zo mu karanta maka. Wannan lalura ce, amma ba ta da alaka da wannan. Daman wannan ai raddi suke bayarwa ga a shayar da mutum yana ƙato. Ina fata an gane na wannan hadisin da kake so ka faɗa. Muna gama babin nan za mu yi, amma ba sai da Aisha bace, zaka ji shi yanzu yanzu nan. Wa ma kana ba'da al-hawlaini al-kamilaini, bayan shekara 2 cikakku, to fa innahu la yuharrimu shay'an, wannan shayarwa ba ta haramta komai. Wa Fatimatu bintul Munzir, kaga Fatimatu ibn Munzir bin Zubair ce, bin al-Awwam ce. Daman Imam Tirmidhi yayi ne mana haka, ba wai ilimin hadisin da fiqhun hadisi kadai tattare, har ilimin hadisin yana shiga, yana tattauna mana akan rijalu. To shine yake ga ma wace ce Fatimatu bintul Munzir, ita ce yar Zubair dan Awwamu. An gane ko? Eh, saboda haka wahiya imratu Hisham, kaga karatun nan, matar Hisham bin Urwata ce, ita ce matar Hisham dan Urwata, in ji malam. Shine malam ya ce to a nan wajen malam ya ce huwa qaulai sahib al-imami Abi Hanifa, qala Muhammad bin al-Hasan fi muwatta'ihi. Yace wannan shine maganar sahibin Imam Abi Hanifa, shine Muhammad bin al-Hasani, ɗalibin an gane Abu Hanifa ne, wajen shekara 20 suka yi, da ya mutu ya koma wajen Imam Malik, sai da ya shekara 20 tare da Imam Malik ma. Yana daga cikin wanda ya rawaito muwadda ta Imam Malik. Na sha ga muku idan ake ce mata muwaddan Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani. An gane ita ce wacce Abul Hasanat al-Laknawi ya mata sharhi, ya sa mata at-Ta'liqul Mumajjad. An gane fi muwadda Muhammad, tana nan ana samun ta a kasuwa. Da kwanaki ma na siyo ta, na taɓa zuwa na nuna muku ita. Shine gashi nan qala sahibu ta'liqil mumajjad, kaji ba? Yace sahibu ta'liqil mumajjad ya ce wala ya fa annahu la ihtiyada ba'da wurudin nususi bil hawlaini. Wai a can sai ya ce Imam Abu Hanifa ya ce ya hatadu sittata ashhurin ba'da al hawlaini, kaji ba shi? Sai ya ƙara ma wai za iya kiyayewa har bayan ainihin wato shekara 2 da wata 6 in an share za a ce tana haramtawa, wai a yi ihtiyadi, in ji Imamu Abu Hanifa. To shine a nan shi ainihin wato ɗalibin nasa kenan, ina fata an gane, da kuma wanda ya yi sharhin ita kanta littafiyar sai ce ai annahu la yakhafa, ai baya koya annahu la ihtiyada ba da wurudun nususi bil hawlaini, ai ba a ihtiyadi bayan nasi ya zo kuru-kuru da cewa shekara 2, shekara 2, ma annal ihtiyada huwa al'amalu, tare da cewa ma'anar ihtiyadi shine mutum ya aiki bi aqawad dalilai ne, da dalilin da yafi kowanne ƙarfi in dalilai guda biyu ne, wa qawahuma dalilan, an gane, wanda kuma yafi kowanne dalili, malam qauluhuma, faɗin Ummu Salama da faɗin Sayyida Aisha, shine dalilin da yafi kowanne, da suka ce annabi ya ce shekara 2 kawai, kada ya haura shekara 2. To sai wani ya ce a ai ba matsala, a iya ƙara shekara 2 don a sami ihtiyadi, a iya ƙara wata 6. To shine su kansu ɗaliban nasu suke ba wa malamin nasu raddi, suke ce ai idan aka samu nassi malam ba zancen ihtiyadi. Malam ya ce tunda Imam Tirmidhi ya dan kawo mana saɓani na malamai aiko akan wannan mas'ala ko, ya ce bari mu tattauna ta.
Shine ce akwai maganganu akalla guda shida, an gane, akan ainihin wannan maganganu na cewa shayar wannan. Amma qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce hadhihi al-aqwalu, waɗannan maganganu kulluha dukkan su lil qa'ilina bi adami tahrimi rida'il kabiri ne, suna magana ne akan cewa haramun ne a shayar da babban mutum. Da mun duk su ne madogararsu wannan hadisi. Wasayati za mu ƙara tattauna ma fil mas'alati taliya. An gane ga ta malam, kana ji na ko mas'ala mai zuwa gashi nan malam ya tattake mana ita kafin mu yi ta. Yace me annal arjaha, abin da ya furin jaye, annahu muharramun. An gane, idza kana hunaka hajatun misal haj, shi ma babban wai katam, shi ma za ta iya zama muharrama ce wannan shayarwar. Amma fa idza kana hunaka hajatun, idan da buƙata, misali me, misali hajatu salimin, misalin hajar salimu ma sahala, shine bararren bawan nata, sahalatu ce. An gane matar, an gane Huzaifa, Abi Huzaifa, matar Abi Huzaifa ce, ba wai ainihin wato sayyida Aisha bace. Ka fahimce ni kamar da ka samu Hamida zo. Wa kana hamsu rada'atin, ya zamanto ya sha nonon so biyar, kama asabata hun nabiyyu lahuma, kamar yadda annabi ya tabbatar musu, ya tabbatar wa Sahalatu da Salimu. Ka kiyaye, Sahalatu ake ce mata da Salimu, yau ka kiyaye, li shiddati hajatihima, saboda tsananin bukatunsu, sun shaƙu. An gane, yaro ne bararren bawansu suka yanta shi, ka gane, kuma sannan yanzu kuma an saukar da hijabi, ba zai iya shiga ya ganta ko da yaushe ba kenan, sai da izini. An gane, alhali da zai iya shiga ya zauna a gidan ai ta hira da shi da menene da menene, don haka ya ta bukatu. An gane, wa amara Sahalata, sai annabi ya umarci Sahala an turdi'ahu khamsa rada'atin, ta shayar da shi shayarwa biyar. Wa amma idza lam yujad hajatun, amma idan ba samu bukatuwa ba, shadidatun, mai tsanani, to fa qawlu man haddadahu, faɗin wanda suka ce iyaka shayarwar da take haramtawa bi haulaini, shekara 2 ne, arrajahu ya furin jayi luduhi adillatihi, saboda bayyana dalilan nan, dalilan suna da ƙarfi. Ma'ana abin da Imamu, an gane, wannan bawan Allah yake nufi mu, an gane, wato shi Muhammadu da Itiyobi, wannan babi da shi ne madogaro wanda suka ce shayarwar babban mutum, an gane, ba ta haramta. Wannan babi ne yana da ƙarfi kuwa malam, ina fata an gane. Ba iyakata duk inda yaro ya fice shekara 2, to in an shayar da shi ba ta haramta ba. Ina fata an gane. Amma duk maganganun yana koma ne akan idan ƙato ne, ba za ka iya ɗauko kurin ƙaton mutum ba ta ba shi nono ya sha. Ina fata an gane, tsawon ainihin wato shayarwa sau biyar a ce ta haramta. To shine sai malam ya ce shi ma babin zai yi aiki, a haɗa hadisan guda biyu duk su yi aiki. Kuna ganewa? Kada a kurunce a ɗaya ne zai aiki, ɗaya ba zai ba. A haɗa su su yi aiki in zai yiwu. Yaya za a haɗa su su yi aiki? Idan babban ma da matsananciyar buƙatuwa irin ta Salimu da Sahalatu, to za a iya. Amma in ba irin ta bace, ba za a yi ba. Haka kawai kawai a ɗauko wani katon mutum a ce matso nonon ki rinka bashi yana sha kawai don ya zama ya haramta gare ki, ba buƙatuwa. Amma shi can da buƙatuwa, kamar yadda bari mu karanta hadisan mun zo babu da za mu ji hadisan da Allah ana ganewa. To shine nan ya ce to a nan wajen kuma an kawo saɓani na malamai kan hukuncin rada'il kabir ma. To ka san haka yake malamin, ya ce to malamai ma sun yi saɓani kan za a iya shayar da katon mutum. To shine shi ma din da ya kawo saɓanin a nan wajen. Wasu suka ce ai an share wannan hukunci ne. Da Allah ana ganewa, wai na shi Salimu din an share shi. Magana ta farko kenan. Wasu suka ce a'a, wannan hususiya ce mala ta shi Salimu da matar Abi Huzaifa. Na fata an gane, wani ba zai kare ba nan gaba. Yace wal asal fihi, asali ya ce qaula Ummi Salama, faɗin Ummu Salama wa zawajin nabi, da matayen annabi, ma nara haza illa ruhsatan, ba ma ganin wannan face wata ruhsa ce arsaha arhasaha Rasulullah, da annabi yayi rangwame li Salimin wa Sahala, da Salimu da Sahala. Amma falan ma nazala ihtijabu, lokacin da aka saukar da hijabi, wa muni'a min tabanni, aka hana tabanni, da su ma sun riƙe kiɗa ne a jahiliya ana yi, dan haka ya san sirrin su, sun san sun riƙe kiɗa sosai. Tabanni ne ana yi irin yadda annabi ya yi tabanni da Zaid bin Harisata. Daga baya aka hana. To da aka hana, shakka zalika ala Sahala, sai abin ya zama yayi wahala ga Sahala, ta shaku da yaron nan. Ina fata an gane, sun yi tabannin sa a matsayin ɗa.
Fa waqa at-tarkhis laha fi zalika, sai aka ce ita mata rangwami li rafa'i ma hasala laha min al-mashaqqa, dan a ɗauke mata, ina fata an gane, abin da ya dame ta na tsanani. Malam ya ce wa hadha fihi nazarun, waɗanda suka ce hususiya ce ma ya ce akwai nazari. Domin me? Duk da awar hususiya tana buƙatuwar dalili, in ji malamai. Yace tana buƙatuwar dalili malam. Dan haka fa wa qad itarafa azwajun nabiyyi, ya ce matayen annabi sun tabbatar mana bi hussatil hujjati, bi sihhatil hujjati, da ingancin hujja allati ja'at biha Aishatu, wacce Aisha ta zo da ita. Ai ma'ana su ma wasu matan sun ce wannan ba hususiya ce, sai Aisha ta ce ba hususiya bace. Wala hujjata, babu hujja fi iba'ihinna laha, wajen da suka ce wai ya haramta, kama annahu la hujjata fi aqwalihinna, kamar yadda babu hujja a cikin maganganunsu. Wali haza, saboda haka ne ma sakatat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta shiru lamma qalat laha Aisha, lokacin da sayyida Aisha ta ce da ita, a malaki fi Rasulullahi uswatun hasanatun, sai ta shiru, ta ce ba hususiya bace. Ta ce ke ba za ki koyi da annabi ba? Annabi ya halatta abu kuma ki ce ba za ki ba. Kaga su ma sun yi da'awar hususiya ce ga wannan baiwa Allah. Sai Aisha ta ce a ba hususiya bace, ba za ki koyi da annabi ba? Annabi ya faɗa abu ku ce wani hususiya? Sai ta shiru. Sai ta ce walau kana hazihi sunna, ta ce wannan sunna muhtasatan, da hususiya ce bi Salimin, ga Salimu, la bayyana Rasulullah. Haka Aisha ta ce, ta ce ai da annabi ya bayyana, kama bayyana ihtisas Abi Burdata, kamar yadda ya bayyana irin hususiya Abu Burdata bitadhiyati, da zai iya yin layya bil jaz'i ko min al ma'az, ko dan akuyar da bai shekara ba, ko dan akuyar da bai kai jaza'u ba, kamar yadda annabi ya keɓanci Khuzaima da cewa shaidar sa a matsayin shaidar mutum biyu take. Wannan ba da sai da Aisha ce take ba su hujja. Ta ce saboda haka ba za ku ce hususiya ba, duk inda ka ce hususiya ce ka mana dalili. Ita kuma hususiya akasari a hadisin ake faɗar hususiyar, kamar yadda ta ba da wannan misalin. Kaga da annabi ya ce ya Rasulullahi, ina da wani ɗan akuya amma bai shekara ba. Sai ya ce je ka yanka shi, amma kai kaɗai aka halattawa. Ƙuru-ƙuru haka annabi ya faɗa. Kamar yadda Khuzaima ya yi shaida, annabi ya ce kai kaɗai shaidar ka ta isa shaidar mutum biyu adalai, amma ba kai kaɗai ne. Duk irin duk abin da aka ce hususiya da abin da sai da Aisha ta ainihin wato kasara su kenan. An gane tarin yayi su da suka ce ai hususiya ce wannan ta Salimu da aka rangwanta mar saboda an ga kunci da suka shiga, ta ce a babu. Qala al-jami' afallahu anhu, Jami' afallahu anhu ya ce anna hadha al-qawl al-thalitha, wannan magana ta uku al-mufassal, wacce ta yi mana bayani filla filla, allati zahaba biha Ibn Taymiyyah, wacce Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ita ya tafi akai, warajjahu Shaukani, babban malami Shaukani da ya zo a bayansa shi ma ya rinjayar da ita. Ita ce me? Ita ce a haɗa hadisan nan guda biyu. An gane da kyau ko? Duk yaron da ya fice shekara 2, na fata an gane, to in an shayar ba ta haramta. An gane? Amma idan da buƙatuwa, babban da buƙatuwa, matsananciyar buƙatuwa, sai a iya bashi nonon ya sha sau 5 don ya haramta ga wannan matar, ya haramta ga wannan mutumin. Dan Allah ana ganewa? Shine abin da Shehul Islam suka tafi akai, shine abin da Imam Shaukani ya rinjayar. Shi ma Malam Muhammad al-Yutubi ya ce huwal arjahu, ya ce gaskiya shi ya fi rinjaye, izbihi yahsul tawfiqu bainal adilla, domin da haka ne waɗannan dalilan za su haɗu. Ina fata an gane. Dalilan nan ana son in dalili a ga zai iya haɗuwa a haɗa su, in ba zai haɗu ba ne shine sai ya ƙyale. Babu ma ja ma yuzhibu mazammatar rada'i. Mun gama ma da wancan babi, ina fatan an gane. Ashe magana gashe ba wannan babin ba ne, amma ka gane ko magana dai da kake faɗi ita ce. Ina fatan an gane. Lallai Sahalata ce da Salimu sun ɗauke shi a matsayin ɗatin jahiliya, aka zo musulunci yana nan, to kuma aka saukar da duk yana shiga wajen ta zai zauna sai hira, aka saukar da hijabi cewa kuma yanzu sai wanda yake muharrami, in ba muharrami ba ba wanda ya sai ringa shiga wajen mata su tattauna. To shikenan sai ta zo ta nemi annabi sa ga ya Rasulullahi mun takura, mun takura. Sai annabi ce jikina baki dama da kike ainihin matso nonon ki bashi ya sha har sau 5 dan ta haramta, dan ki haramta gare shi. Shikenan. Wa alaikum assalam.
Yanzu ko za mu je wannan
A ne matsuwa ne za a iya mana, ba za a iya, tunda an ce da ya halatta Gashi su babban malami Shehu Islamu ya ce duk za iya. Ai abin da yake akwai, ai ba bashi nonon za ta gwantsaka ma bai ringa sha. Ai ba bashi nonon za ta yi ya rinka tsotsa ba. Ai matsowa za a yi a rinka bashi yana sha. Kuwa zai yi. A'a, dan Allah ka daina. Ko shi a can ɗan ai mu ji labarin an ce da kuma ya sha ba. Dan Allah, ko a sahabban ai mu ji an ce da kuma ba, an ce ta shayar da shi. Kuma gaskiya kamar da ya nuna ta gane matsowa ake sai a bashi ya sha. An gane ko? Sai kuma a bari in ya ƙara nuna ya cika, a ƙara matsowa, a ƙara bashi ya sha. Kaga ba biyu ba kenan, ya ƙara tumbatsa nonon, a ƙara matsowa a bashi ya sha. In ya sha har sau biyar ɗin nan shi kenan malam. Saboda kaga ya za mu iya. Za a iya malam sosai ma kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akar makallahu, a wannan zamanin da ake ciki, me alaƙa yanzu kusan matan yanzu da yawansu ba sa son su shayar da 'ya'yansu, kamar irin me bambancin da wancan na bayan, ba sa son su shayar da su, suna cewa mamansu zai lalace. Da yawa wasu ma haihuwan ma ba sa son su, shine za su ci a musu operation.
Kaga wannan? Allah ya sauka musu.
To ya suke tsakanin su na yanzu da 'ya'yansu?
Abu ne wanda duk ‘ya'yan nasu ai kaga ba sa samun shaƙuwa ma da su. Shi wannan shan nonon ai yana haifar da shaƙuwar yaro da uwa. Yaron ma ya fi ƙaunarta, yarinyar ta fi ƙaunar ka uwar, amma kin ainihin banzatar da ita, ana ta ɗirka mata madara, kuma an ƙara ba wata nani ma mai kula da ita. Yi ne ga gaba ɗaya babu soyayya. Ai duk abin da aka bar tsari na asala, aka bar tushe yadda musulunci ya tsara, ya an shiga wahala mala. An shiga kuma kaka na kai, kuma za ga abin nan dai ba zai yadda ya kamata yadda yake a musulunci ba. Iyayenmu magabatanmu na da da suke gabatar da shan yawa har shekara 2 ma su sai sun yi haulai ne ma kamilai ne liman arada an yutimma rada'a in ji Allah. Ai kaga za ga ana samun shakuwa sosai da kwanciyar hankali. Amma yanzu wani ina shekara guda malam an fara yi bakin ciki, shi kansa yara an ya kice shi malam, an watsar da shi, an bazama. Kaga ya ga ba alheri, kaga yaron kuma ba zai nuna ba, ba zai kwari ba. Wannan ba shari'a ma, hatta likitanci sun ce yaron da ya sha nono ya fi lafiya, ya fi kwari fiye da wanda ake ta bashi madara, fiye da wanda za a yakice shi malam. To ka gani, saboda haka ya kamata su daina iyaye, ba daidai ba ne. An gane wata je ta ce ta farka mata ciki malam, wai ita dan kada a ce ainihin wai farjinta ya yi ƙato, ya yi girma, saboda yawan haihuwa yana sa ya ƙaru. An gane, a yi haƙuri dan Allah kawai, ki ƙyale shi a wata, shine ai bakin cikin. Ina fata an gane, ta ƙyale shi a wata yasa aka ce ke kin fara manyanta, kin fara tsufa, kin yi shekara 5 da aure, ya ƙara auro wata. Ita ma ta fara tsufa, ya auro wata. Ita ma ta fara tsufa, ya auro wata. An gane, shi kan tomar rake ne da namiji, yana da ƙarfi, yana da ƙwari. Ita ya mace nan da nan take kwararrabewa saboda haihuwarta. Duk yana daga cikin sirrin da aka halatta muku mata huɗu, ko ki karɓar sirrin. Ina fata an gane, kai ta zama da mace ƙwaya ɗaya. Allah ya samu dace. Babu ma ja amma yuzhibu mazammatar rada'i. Mu ci gaba da karatu, ana gane karatun. Babu ma ja'a, babun da ya zo zai mana bayanin ma yuzhibu, abin da yake tafiyar da mazammatar rada'i. Mazamma tana da ma'ana guda biyu, ta zo da ma'ana guda biyu in ji malam. Gashi ana ya ce bari mu karanto mazammatar rida'i ko rada'i. An gane, za ka iya gashi tana zuwa da ma'anar mina zammi, tana zuwa da ma'anar zammu. Idan ka ce kuma mina wabil kasari, idan kai makisra mina zimmati, shi kuma yana daga haƙƙi kenan. Azimma haƙƙi, almazamma a can, ko mina zammi aibi, ko kuma mina zimmati shi kuma haƙƙi. Wanda haka nan zai ɗau ma'ana guda biyu. Babin da yuzhibu yake tafiyar da mazammatar rada'i, aibin ainihin wato an shayar da kai, amma kuma ka tozartar da wacce ta shayar da kai din, ka ƙi ba ta haƙƙinta. An gane ko? To babin nan zai ma jawabin me za ka yi ya zamo tsakaninka da matar da ta shayar da kai ba za a kira ka kai mai aibi ba ne, ba za a kira ka me za ka yi mata na alkhairi da zai tafiyar ma da jingina ma aibin aiwa ne wance ta shayar da shi amma ga shi ya wofantar da ita, mazamma kenan. Ko kuma a'a, babin ma yuzhibu mazammatar rada'i, babin da zai me mutum zai yi ya tafiyar madda lalle ya bawa wacce ta shayar da shi haƙƙi, ya biya ta haƙƙinta. Za a ce alhamdulillah ya kyautata. Na fata an gane, mace ce ta shayar da kai, me za ka yi mata kai in ka girma? Ko kuma a'a, kai da ka ba da ɗanka a shayar da ita, don sun ce duk zai ɗauka ma'ana biyu. Kai ne ka ɗau ɗanka ka ba wata mace ta shayar ma da shi, ai za a biya ta. To bayan an biya ta, wani alheri ya kamata ya mata? Wannan fa ba na biya ba ne.
Alheri ne na musamman. Ko kuma a'a, kai da aka shayar da kai, ta shayar da kai, ka girma. To bayan ka girma, me ya kamata kai wa wannan uwar taka wacce ta shayar da kai da ba za a aibata ka a duniya ba? Ko kuma za a ce a ai wani ya sauke mata haƙƙi, shari'a ta faɗa. In kuma ka ƙara baka da matsala, amma dai ga abin da za ka yi ya zamo ka ɗauke wa kanka mazan matar razai, ka biya ta, an biya ta. Ko kuma kai nan ba za a ƙara aibata ka da cewa wani bai kyauta ba. Dan Allah ana ganewa, shine abin da babin yake so ya ce mana.
Su fita da zargi kenan.
Ka fita daga zargi. Ai ba za ta wace wancan ce ba ta shayar da shi, ita ma din da zauna ta ce ba abin ne mun gashi nan tana cikin fama da tsayar da talauci, amma bai taɓa mata wani abu ba. An gane ko? Yawwa, wannan ba wai idan an biya ta, dan a ka'ida su in an shayar ana biya, ko yanzu ma ana biya. To bayan wannan biyan me za a yi kuma tsakaninka da kai da ita? Ba wani kuma surutu, ba wani zancen a ce wani abu ya biyo baya, ai baka ba ta haƙƙinta ba. An gane, ai ka cutar da ita baka a to gashi. حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن هشام بن عروة عن أبيه عن حجاج بن حجاج الأسلمي عن أبيه daga babansa Hajjaj din kenan al-Aslami, annahu sa'ala an-nabiyya, shi ya tambaya annabi, fa qala, ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, ma yuzhibu anni mazammatar rida'i, yar annabin Allah, me zai tafiyar min da haƙƙin shayarwa? Me zan bayar, me zan yi da zai zama na biya haƙƙin wacce ta shayar da ni? Ko kuma saboda ya ce anni, sai aka gano shi ɗin yake nufi, aka shayar da shi. Matar da ta shayar da ni, ya rasulullahi, me zan bata da zai zama ya tafiyar da na bata haƙƙinta, ko kuma ya tafiyar min da ba za a ƙara aibata ni ba, a ce wancan ai bai kyautata wacce ta shayar da shi ba? Faƙala, sai annabi ya ce gurratun, gashi nan, abdun aw amatun. Akwai inda suka ce zaka yi cewa gurratu abdin ba tare da tanwini ba. An gane, ka ba da lafiyayyen bawa, gangariyan bawa, lafiyayyen bawa, kyakkyawa da shi kuma ake so, mai jini a jiki, shine gurratun. An gane ko? Gurratun zaka bayar. Gurratun nan asalin an ɗauko shi ne daga farin nan da yake jikin mai goshin doki, goshin ainihin doki ya ke cewa gurra, ko kuma daidai kafan nan tasa. Amma a nan malamai suka ce tunda daga nan aka ɗauko fari, ana nufin amfaso, don duk dokin da yake da wannan farin to doki ne in garma mai kyau. To ka bayar da gurratun. Sai annabi ya fassara me gurratun ɗin nan: abdon, ka bata bawa, au amaton, shakku ne lirawi. Suka ce ba shakku ne lirawi ba, a'a, takhayyiri ne, ko ka ba da bawa, ko ka ba da me, ko ka ba da baiwa. Wasu suka ce a'a, in kai namiji ne sai ka ba da bawa, idan mace ce ta ba da baiwa. Ka san dalilin da aka ce ka bata bawa lafiyayye? Saboda ta yi ɗawainiya da kai, ta shayar da kai nono malam, an gane, ta tarbiyantar da kai, ta ci kashinka, ta ci fitsarinka. Ba ta bawan da zai rinƙe mata hidima, ita ma ta manyanta. Shine hikima da aka ce ayi, da aka ce ba kuɗi aka ce a bata ba. Yadda kai ɗin nan kai ne wanda ta yi wa hidima. Wa ta yi wa hidima? Nafsu ko? Ai rai ta yi wa nafsa, ta yi wa hidima ko? Ka ba ta rai ya yi mata hidima. Shine ma'ana gurraton abdon aw amatun. Yanzu an gane karatun. Malamai suka ce idan wai baiwa ce, idan mace ce ta bata wai mace, idan namiji ne ya ba da namiji. Wasu suka ce a'a, an gane ko, a ta khairi ne, in ga dama ka bata bawa, in ga dama ka bata ainihin wato baiwa, sai ta je ta kuma ta yi mata hidima. A nan in kai haka, bayan fa an biya ta haƙƙinta na shayar da ita da aka yi, kai ne da ka girma kai mata haka, ko wanda ya bayar aka shayar da ɗansa ne, yarsa, ya mata haka, ba ladanta ba ne wannan. Idan ka yi, ya tafiyar da mazamma haƙƙi dai in Allah da ka biya ta, ko kuma abin da zai sa a ringa aibata ka nan gaba, a cewa na bai biya haƙƙin uwarsa da ta shayar da shi ba, ka biya. Yanzu an gane karatun. An Hajjaji bin Hajjaji al-Aslami an abihi, daga babansa, annahu sa'ala nabiyya, ya tambayi annabi, fa qala, ya ce ya rasulullah, ya annabin Allah, ma yuzhibu anni mazammatar ridai, ai ayyu shay'in, wani abu ne yuzhibu anni al-haqqa, da zai tafiyar min da haƙƙi allazi ta'allaqa bi, wanda ya ɗamfari gare ni, lil murdi'ati, ga wata ta shayar da ni. Me zan yi ya zama wannan haƙƙin Allah da na biya ta? Li ajali ihsani hali, saboda ta kyautata min nima, bin rida'in, ta hanyar shayar da ni da ta yi. Fa inni in lam ukafi'uha, domin idan ban saka mata ba, ala zalika, akan haka, surtu mazamuman, zan zamo abin aibatawa.
Inda nasin, a wajen mutane, bi sababi adamil mukafa'ati, saboda ban saka mata ba. To ya Rasulullahi, me zan mata wanda wannan zargin ya tafi, wannan aibatawar ya tafi? Ko kuma ya Rasulullahi, me zan mata na biya ta haƙƙinta? Sai annabi ya ce gurratun. Suka ce ai yuzhibu ankal mazamma gurratun, shine ai mana nan wajen ya zama akwai wato labari ne, akwai mubtada ɗinsa. Ka san abin da zai tafi ma da wannan? Ka ba da lafiyayyen bawa, gurra za ka bayar. Sai suka fassara menene ma'anar gurra, ai al'abdu nafsuhu shine ma'anar gurra, ka ba da bawa a karan kansa, bawa za ka bata. Aw ama nafsuha, ko ka bata ama, ba kuɗin ama din za ka bata ba, kuɗin baiwa za ka bata ba, bawa za ka je ka siyo, kuma yaro lafiyayye mai jini a jiki, ba wanda zai zo ya kasa mata komai ba, ya kasa mata hidima, ita za ka bata, shine ma'anar gurra. Ai wal ma'ana, ma'anar karatun, annahu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama, qala lahu, ya ce da shi, innaha qad qamat bi khidmatika, ita wannan mata ai ta tsaya da yi ma hidima, wa anta dufulun, kana yaro, fa kafi'iha, kai ma ka saka mata, bi khadimin, da wani hadimi, ya qumu bi mihnatiha, da zai tsaya da kulawa da ita, da yi mata hidima, wa qada'i hajatiha, da biyan bukatunta, ada'an li haqqiha, dan biyan haƙƙinta, izil jaza'u min jinsil amal, ana son ai sakamako daga jinsin aiki. Yadda ta yi ma hidima, sama mata wani bawa ko baiwa da har ta mutu ne mata baiwa, ya ne mata hidima. To malam, ka ji ma'anar wannan karatu, malam?
To malam, yanzu a wannan lokacin da ba bawa, kuma ga shi an ce ba da kuɗi za ka abu nan ta ba, yanzu ta yaya?
To tunda ba bawa, ai kaga ka kamanta din kai ma. Yanzu me za ka yi kamata kai mata? Sai mata wani gida mana, sai mata wani gida mana lafiyayye.
Ba ka da wannan.
Eh to.
A ce yanzu kamar irin wannan kama kaman da ake ta wannan.
Shine na ce ma sai ka kamanta.
Kamar ɗauko mai aiki.
Ya gane ko ka ɗauko mata mai aikin ka ringa biya mata idan ta tsohuwa ta ɗan girma.
Yanzu malam, kamar
Kamar yadda malam ya faɗa, shi ma ya za a iya yi, ka ɗauko mata mai aiki ta rinka biyan ta, ko yana tana mata hidima, tana kula da nan ta manyanta, ba za ta iya girki ba da shauransu, duk wata ka rinka biya.
Malam, wai yanzu wannan yanayin da muke ciki na ba mutum bai kuɗi ba.
To duk da bai
Yanzu ka ɗauki kamar tafiya haka ɗan lokaci lokaci, kamar kayan wannan ba.
Shikenan, shikenan, shikenan. Malam Abba kenan. Malam Abba, kullum idan aka ce ai abu, Allah cewa ifatu minhu mastadatu, Allah cewa yake fattaqullah mastadatu, ka rinka kiyayewa. Duk sanda aka ce kai abu, Allah cewa yake ku yi gwargwadon ikon ku, ku yi gwargwadon ikon ku. Yanzu lalle an ce tana da wannan haƙƙin, babu bawa, kuma in ma da bawan ba za ka da kuɗin da za ka iya siye ba, shi kake so ka ce ba. To kai kuma me za ka yi mata ne a ce lalle ka ne mata hidima? Ai jama'a za su gani, ko duniya za ta gani, ka gane ko? Ai ka rinka kyautata mata yadda kake wa uwarka, kake wa ubanka, ita ma ka rinka zuwa kana ziyartar ta, ana dan alhairata ana kai mata, dan abincin nan ana zuwa ana kai mata, dan kuɗin cefanen nan ana dan bata daidai gurgudo. Ina fatan an gane, shikenan. Amma ba a ce ta shayar da kai ba, amma ka watsar da ita, ka manta da ita, sai kawai babarka, sai yan uwanka, wani sa'in a ce ma labarin ta gaba ɗaya babu. A wannan Allah zai danke ka, Allah zai kama ka. Amma Allah ya ma arzikin da zaka sai bawan sayi, bayan bawan ma da kuɗi da zaka rinka zuwa ka bata na cefa ne da menene, duk fa ana buƙata li ajali ihsani ba aka ce, saboda kyautata mata, ita ma ta yadda, al'umma su yadda ka kyautata mata, shi yake buƙata. Ina fata an gane. Haka a lokacin tunda da bayi aka faɗi wannan, me za ka yi yanzu? Kamar yadda malam ya faɗa, kana da halin sama mata wacce za ta rinƙa mata, sama mata. Ba ka da hali, ce ka da kanka ka rinƙa mata hidimar daidai gwargwado, na wankin, na share mata gidan, na menene, dan abincin daidai gwargwado, da jikinka ma kana yi, baka da kuɗi, ai aka yi. Allah ya samu dace. Malam ya ce hadisin nan na Hajjaju bin Malikin hadisi ne mai darajar hasan, bai kai darajar sahihun ba. Saboda me? Malamai suka ce za ka iya ja ka ce, malam, me yasa ka ce yana darajar mabi, alhali a isnadin akwai Hajjaju bin Hajjajin, shi kuma an ce maqbulun ne a darajar da malamai suka bashi, shi ana karɓa hadisin sa ne indal mutaba'a, ya yuhtaju ila mutabi'in. Shi in ya rawaito hadisi ba za a karɓa hadisin sa ba sai an samu wani mai irin sa a daraja ya rawaito, sai a haɗa su, sai a ce hadisin sa ya inganta. To kuma yanan ya za a ce mana hadisin sa ya inganta? Sai ya ce Hajjaj bin Hajjajin ɗin nan wasaqahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana fa ya inganta shi. Kuma qala Zahabi, Zahabi fa yayi magana akan sa, ya ce saduqun, mutum ne mai gaskiya. To irin waɗannan kuwa Ƙarshen darajar hadisin sa kace yana daraja hadisi hasan, ba zai kai hadisi sahihi ba. Wanda haka hadisi ne gangariya malam, tunda ya samu darajar B, shi ma zai amfani da shi. Akwai ayyuma guda 14 da suka rawaito wannan hadisin. Malam ya ce ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan, fiqhun da Imam Tirmidhi ya fitar. Fiqhu na biyu, anna ummar rada'a, uwar da ta shayar, tastahiqul birra. Kaji malam ko? Tana buƙatar kyautatawa. Wal ihsana, tana buƙatar kulawa da kyautatawa. Minar radi'i, daga ɗan da ta shayar ko daga wacce ta shayar. Wa anna zalika yusqituhu, hakan yana iya saryar da wannan haƙƙi nata, bi bazalihil gurrata, an gane, almazakura, idan aka ba da bawa yaro ko baiwa yarinya danya, idan an yi wannan shikenan sai a iya cewa in Allah yadda haƙƙin nata ya saraya, in dai kai hakan ma, ko da baka ci gaba da dan wani kulawa ba ma sosai. Ana ganewa? Wa minaha, daga fiqhun hadisin nan, inayatu shari'i, jama'a ku ji inda shari'a take kulawa bi mura'ati huquqi ashabil ihsani, a rinka kulawa da haƙoƙin wanda suka kyautata ma a duniya mala. Dan Allah ku kula. Wannan ai abin da hadisi yake nuna ma kenan, duk wani wanda ya kyautata ma a rayuwa ka rinka kulawa shi ma da haƙƙinsa daidai gwargwado. Fayan bagi mukafatuhum, ya kamata a rinka saka musu duk wani wanda ka san ya kyautata ma. Domin ya zo a hadisin Ibn Umar, annabi yana cewa man ista'azakum billahi, wanda ya ce dan Allah ka tsare ni, dan Allah ka tsare ni daga sharrin abu kaza, annabi ce fa izuhu, kar ku ƙara, to ku tsare shi daga wannan sharrin abu. Wa man sa'alakum billah, duk wanda tambaye ka ya ce dan Allah ka ban abu kaza, ka bashi in kana da shi, fa atu, ka bashi. Wa man da'akum, annabi ya ce duk wanda ya gayyace ku wata gayyata, fa ajibuhu, ku amsa masa. Wa man sana'a ilaikum ma'rufan, shine mahallin karatun, wanda duk ya kyautata muku, wanda duk ya muku wani alkhairi, fa kafi'uhu, ku saka masa. Fa in lam tajidu, idan ba ku sami ma tukafi'unahu ba, abin da za ku saka mar, fad'u lahu, ku yi ma addu'a in ji annabi, hatta tarau, har ku tabbatar da annakum qad kafa'tumuhu. Kaji ba, har ku tabbatar kun saka mar. Haka annabi ya ce. In ma ba abin da za ka saka mana, annabi ya ce da ku taimaka addu'a a ɓoye, taimaka addu'a har ka ji a ranka lalle abin da wani ya mun na saka masa. To kaga wannan hadisin kaga yana kula da haƙoƙi na al'umma da wanda ya kyautata ma. Wa min hafiqu na ƙarshe, anna mukafa'atal murdi'a, kaga saka wata ta shayar da kai, la yakunu bi shay'in qalilin, kai ba yadda da kankanin abu ba, ba yadda ba, baya kasancewa da kankanin abu. Wa inna ma bi shay'in hasanin jamilin, sai da abu mai kyau malam, mai daraja, mai kima. Li'anna gurrata shay'i, domin duk inda kaji an ce gurrata shay'i, hiyaruhu wa afdaluhu, ana nufin zababban sa. Yasa na ce ma yaro ake samu bawa, shi ma suka ce banda baki ma fariƙal kyakkyawa mini a jika koya baiwa mai jini ita ake bata, ba ta je ba ɗa kwance uwa kwance. Baka ma anna ihsanaha atamma, kamar yadda ita ma kyautata ma da ta yi, ai ta kyautata ma sosai. To kazalika takunu mukafatuha atammu ko atamma, ita ma ana son kyautata matan da za ka yi, saka matan da zai zama cikakken sakawa. Amma kar ka ce ai shayar da ni ta yi, kawai ga ringa dan barara mata. Ina fata an gane, a kyautata mata sosai. قال أبو عيسى، أبو عيسى يتي هذا حديث حسن صحيح. ومعنى قوله، معنى فدنسا، ما يذهب عني مذمة الرضاء، يقول ينا نفن يعني به زمام الرضاءة، أنا نفن حق شاي وحق هذا حق انت. يقول yana cewa idza a'taita al-murdi'ata abdan, kaji ba, idan an ka bawa wata ta shayar da kai bawa, aw amatan ko baiwa, faqad qadaita zimamaha, ka biya ta haƙƙinta. Shine ma'ana azzimama ana nufin haƙƙi. Wayarwa an rawaito an Abi Dufaili, an karɓo daga Abi Dufaili, zai ma isti'inasi, ya ce kala, ya ce kuntu jalisan, inji Abu Dufaili, ya ce wata rana ina zaune ma annabi, tare da annabi, iz aqbala timra'atun, sai wata mace ta gabato, Halimatu Sadiya ce. Fa basa annabi rida'ahu, an gane a yaƙin Hunaini ne. Annabi ina ganin ta ya tashi nan da nan a gigice mala, ya ɗauko mayafinsa na jikinsa ya cire ya shimfiɗa mata mala, hatta qa'adat alaihi, har sai da ta zauna. Falan ma zahabat, da suka gama shirarsu ta tafi, ƙila sai aka ba mu labari aka ce hiya kanat arda'atin nabiyya, ita ta shayar da annabi. An gane Halimatu Sadiya ce. Haka za rawahu Yahya bin Sa'id al-Qattan, haka Yahya bin Sa'id al-Qattan ya rawaito, wa Hatim bin Isma'ila wa ghayr wahidin, an Hisham bin Urwata an abihi an Hajjaj bin Hajjaj An abihi an annabi, daga annabi. Aiwa wannan hadisi. Warawa Sufyan bin Uyaynata, Sufyan ya rawaito wannan hadisin an Hisham bin Urwa an abihi an Hajjaj bin Abi Hajjaj an abihi an annabi, daga annabi. Sai dai wa hadisin Ibn Uyaynata, kaga hadisin Ibn Uyayna gairu mahfuzin, ba mahfuzi ba ne. Wasahihu, hadisin da ya zama shine mahfuzi kenan, ma rawa haula'i, waɗanda waɗancan magabatan na farko suka rawaito an Hisham bin Urwa, da suka ce daga Hisham dan Urwa an abihi, daga babansa. Wai Hisham bin Urwa, kaga Hisham dan Urwa yukuna Abul Munziri, an nema alkunya da Abul Munzir shi ma. Wa qad adraka Jabir bin Abdullah, shi ma hukunta shi yake so ya ma. Kaga Hishamu ya riski sabon annabi da yawa, ya riski Jabir bin Abdullah wa Ibn Umar, ya riski Ibn Umar, shi ma kaga tabi'i ne kenan, kamar dan uwansa ne wa, an gane ko, kamar babansa ne Urwata din. Shi kansa Urwatan shine sahabin da yake gaba da shi, tabi'in da yake gaba. Hisham yana cikin wato na ƙarshe ƙarshe kenan, tunda shi ma ya riski sahabbai, sai dai babansa ya fi riska da yawa. Shine ma'anar da Imam Tirmidhi yake so ya ba mu labari. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. To mallan ne shine ƙarshen wannan karatu namu. An gane kaɗan daga cikin fiƙihun hadisin nan ya lai malai ya ce wa fihi, a wannan hadisi dai, anna min al-ikrami, kuna ji, yana daga girmamawa an yi busada ta man umira bi ikramihi shay'an, wanda duk aka ce ka karrama shi, to yana da kyau a ce kaɗan bashi shimfiɗa. Ba in ya zo ba, yana da karrama malam. Duk wanda aka ce ka karrama shi, to yana daga karrama shi ka bashi shimfiɗa mai kyau idan ya zo. Wa in basada lahu ma huwa alaihi kare da'ihi, idan abin da yake jikinsa ne irin na bargo ko tuɓe babbar rigarsa. Dan na ga wani malam haka yake tuɓe babbar rigarsa ya rinka shimfiɗa malamin su. Ina fata an gane. Eh, haka yake yi. Da malamin su ya zo guri, an gane, yana fitowa daga mota zai cire babbar rigarsa ya shimfiɗa musu, ya shimfiɗa masa. Na gani. To duk irin wannan babu laifi, dan daidai yake da bargonka kai ma. Yace a cikin hadisin nan na me, na ainihin Abu Tufaili, bai ambata mana sunan matan nan ba da ta shayar da annabi. Ita ce Halimatu binti Abi Zu'aibin Asadiyya. Fa innaha qadimat alaihi, ta zo wajen annabi fi Hunainin, kaji a yaƙin Hunain ne, a daidai lokacin da annabi ke rama ganima bi Irana, a Irana. Ita ji labarin annabi ta zo, annabi ya karrama ta, anan ya ba ta dukiya mai yawa ita ma, sannan ya sa aka raka ta gida. An gane ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu. Anan za mu tsaya, sai mu tashi babu ma ja a filmar atutu ko wala ha zawjun. Allah ka sa zama ga gobe. Allah ka sa abinda makaranta Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Akwai ainihin dan uwa gashi nan, an gane, da ya tafi, yayi tafiya, ayi mar addu'a, Alhaji Salisu. Eh, yayi tafiya ga yasa tun wancan satin ya gaya mu, manta ne je ban ya dawo. A bai dawo ba, yayi tafiya ne. A yayi tafiya ne nake cewa manta ne je ban ci ayi mar addu'a ba. Allah ya daɗe shi lafiya, abin da ya tafi neman Allah ya bashi sa'a, Allah ya datar da shi, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Game ga Alhaji Sabi ma an samu karuwa, ya sa ita su Ummu Sulaiman, ita ma Allah ya raya. Haka ne ko? Ummu Sulaiman ko? An gane, Rumai Sa'u kenan, ko kuma ka ce mata Ramsatu, ko ka ce mata Sahalatu, da sunanta ne, ko ka ce mata Rumai Sa'u, ko ka ce mata dan Ummu Sulaiman alkunya ce, amma sunanta na gaskiya Rumai Sa'u ko Ramsatu ko Ramlatu, an gane ko? Eh, ko Sahalatu, duk sun ce sunanta ne, an yi saɓani akai. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka tsare mu shugabanni azzalimai, Allah ka yi mana maganin shugabannin nan namu azzalimai, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. امين.